Ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon ganin wannan dama da ya ba mu na ƙoƙarin karanta zama don karatun hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan babban littafi na babban malami, wato littafin Muwatta na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Malam ke cewa, Malam ya ci gaba mana, yau za mu shiga babi na bakwai, shine babun nahi an salati bil hajira. Watan wannan babi zai yi mana bayani akan hani don yin sallah lokacin zafi, watan gaggauta yin sallah da zafin rana. Malam Yahya bin Yahya al-Andalusi rahimahullah yana ce mana haddathni Yahya, yake ce mana haddathni Yahya an Malik عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة. الله صلى الله عليه وسلم yana ce mana wannan hadisi Yahya bin ya karbo gaba ya ji daga Malik, sannan shi kuma ya bai Imam Malik ya karbo daga Zaid bin Aslam, babban malamin nan wanda ya gaya mana shi a baya, a muka yi bayanin sa a baya. Shi kuma ya karbo daga Ata ibn Yasar, shi kuma Ata ibn Yasar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, ya ce inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tsananin zafi yana daga numfashi ne na wuta. Fa idza ishtadda al-harru, in zafin yayi tsani, fa abridu an as-salah, ku jinkirta sallah. Wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai mana, na ɗaya dai muna da waƙafat a kan shi. Waƙafa na farko, za mu ga shi Yahya ya ruwaito daga Imam Malik, Imam Malik ya ruwaito daga Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam ya karɓo daga babban malamin nan Ata'u bin Yasar. Shi kuma Ata'u bai sarraha mana daga sahabin da ya karɓo ba, domin Ata'u bin Yasar ba sahabi ba ne, shi tabi'i ne. Amma gashi kai tsaye ya ce mana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi isnadin hadisin ya zuwa ga Annabi, yayi azwin hadisin ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan idan muka lure shi, in muka kalle wannan hadisin min nahiya sina'atul hadith, shi hadisi ne mursali, domin wanda ya jingina hadisin ga Annabi Muhammad ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Kaga wannan kenan. To Allah, me yasa Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya gabatar da wannan, wanda hadisin da zai zo a gaban shi, shi hadisi ne muslim, watan wanda ittasala sanaduhu gaba ɗaya, babu matsala akan hadisin shi, sahabin ya sarraha zuwa shi, tabi'in ya faɗi sahabin da ya ji daga wajen shi. Me yasa Imamu Malik bai gabatar mana da wancan ba, sai ya gabatar da wannan? Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah yake cewa dalilin Malik akan wannan shine a wasu ruwayoyin ya zo da riwayar da shi Ata'u bin Yasar ya faɗi sahabin da ya ruwaito. Sannan kuma ruwayoyi da yawa sun zo ba ta hanyar Muwatsa ba ma, sun zo da riwayoyi inda shi Ata'u bin Yasar da kansa yake sarrahawa da cewa ga sahabin da ya ruwaito wannan hadisi a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to shi a gun Imam Malik a wajen wannan hadisin da na gaban shi da zai zo duka ɗaya ne. Watan da Muslim ɗin nan nashi da wannan mursalin, amma wanda aka san ga sahabin da ya ruwaito ba a dai faɗe shi ba ne a nan, an faɗe shi a wani waje, suna wajen hukunci ɗaya a wajen Imam Malik. Yace shi yasa sai ya gabatar da wannan ɗin. Ina fatan mun fahimta. To malaman da Imam Malik ya ji hadisi a wajen su, tarjaman su ya riga ya gabata. Me manzo Allah yake cewa? Inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Lallai tsananin zafi yana daga cikin nimfashi, ko mu ce raɗaɗin gozozayen wutan jahannama ne. Me ake wannan hadisi yake so ya nuna mana? Watan idan lokacin garjen rana, lokacin da rana yake da zafi, ko lokacin da gari yake da tsananin zafi, ana so mutum ya rinka jinkirta sallah, kada ya rinka gaggauta. Ina fata mun fahimta, ba wai an ce a'a kawai din wani abu ya faru, kila misali kamar zafi na damina, ka ce ai shikenan bari kai wannan, a'a, akwai lokacin da yake zuwa, hadisi zai ayyana shi. Wannan kenan. Inna ya ce fa inna shiddatal har, watan zai faɗa mana wannan ta'lil ake kiran shi, kaman zai mana allala me yasa aka ce a jinkirta sallah.
Yace fa inna shiddatal harri fa idza ishtadda al-harru, ba mu zo kan wannan, fa idza ishtadda al-harru, manzo Allah ya ce idan tsananin, idan gari ya zafi zafi, an shiga yanayi na zafi, ya ɗau zafi sosai, to fa abridu ani sala, ku rinka jinkirta sallah kuna yin shi a lokacin da gari ya sanyi. Allah shi wannan albardu shine sanyi, al-ibradu sanyayawa, fi'ili ne sulasi, amma in ka ƙara mishi hamza sai ya zamo yana nuna mutum watan yayi ta'alluki da yanayi. Kamar misali ne mutumin da ya je sasannin Najd, ka ce mishi an jada fulanun, bi ma'ana ya nufi Najd, ko athama fulanun, mutum ya tafi garin Tuhama, ko kuma azhara fulanun, mutum ya je jami'atul Azhar. Ina fatan an fahimta. Irin wannan ana zuwa da shi a lugha, amma yana nuna mutum yayi ta'alluki da abin. To shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan, fa abridu, watan ku zamo masu sanyi, sanyayawa. Al-ibradu a nan bi ma'ana at-ta'khir ila waqti al-burud, watan ku jinkirta ta har lokacin da inuwa za ta sauko, a dai a ji cewa an samu sauƙi daga wannan zafin. To fa abridu ani sala, Allah waqafatul lughawiyya. Malam ya ce, manzo Allah ya ce fa abridu ani sala, ku sanyaya daga sallah ko ku jinkirta. Wannan an a nan ma za tufi, an a nan tufidu mene? Tana zuwa da ma'anan ba ne a nan. Anan an ta zo da ma'anan ba, bi ma'ana fa abridu bis salati, fa abridu bis sala. Sannan mene dalilin mu da yasa muka ce haka? Saboda a wasu riwayoyi sun zo an yi maganan ibrad sai aka yi jarran shi, a zatul jarri sai aka yi da ba. Sannan kuma az-zawqul lughawi, al-hirsul lughawi murhif zai iya fassara maka haka, domin zaka iya cewa ramaitu anil qaus. Shi wannan an a nan bi ma'ana bil qaus ne, kai watan kai jifa da waye sunan shi farida baka. Ina fatan an fahimta. Haka aka ji Larabawa sun ce an a nan bi ma'ana alba. Kaga ala ra'ayin wane kenan? Ala ra'ayi madarsa al-kufiyya, su ne suke da wannan fahimta cewa huruf za su iya tanawu a tsakaninsu, duk da kaɗan daga cikin malaman madrasatul Busra su ma suna da wannan. Walillahi alhamd. Allah kai an ɗin nan ma za ta iya zama wa za'ida, za ka iya cewa abridu salata. Allama Imamu Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce zai yiwu ja'iz a lugha. Wan Nawawi ko hujja a lugha, hujja a shari'a gaba ɗaya, sanadu shari'a ne wannan bawan Allah. Ina fatan an fahimta. To kaga duk wanda aka faɗa zai tafi. To amma menene hikimar da aka kawo an a nan ba a kawo shi akan kawai abridu salata ba? Saboda ya daɗa ta'akidin magana, watan ƙarfafa lallai lallai fa ku jinkirta sallah a wannan lokacin. Da an ce abridu salata ne, ba dole ne ya zama na maganan yana da ƙarfi kamar wannan ba. Ina fatan mun fahimta. A manzo Allah ya ce a jinkirta sallah. Wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ishtakatu an-nar ila rabbiha, ai wuta ma da kanta ta kai ƙara ya zuwa ga ubangijinta. Allah, wannan hadisin yana da ban mamaki. Shin malamai sun tafi akan cewa inda manzo Allah ke cewa fa abri idza ishtadda al-habru fa abridu an as-salah fa inna shiddat al-harr min fayhi jahannam, tsananin zafi yana daga cikin numfashi, numfashi ne na gidan wuta. Zafi da yake gari, weather ya ɗau zafi, wani alama ne na numfasawa na gidan wuta. To malamai sun tsaya a nan waƙafatu, wai shin wuta tana yin numfashi ne irin na ɗan adam ko ba haka ba ne? Wata kalma ce, luga ne a wannan wajen, majazi ne yasa aka faɗi haka. Shinhurin watan bitiman malaman addinin musulunci irin Alhafiz Qadi Iyad al-Yahsabi da kuma Imamun Nawawi da Alhafiz Amirul Mu'minin fil Hadith Ibn Hajar al-Asqalani suka ce a wannan ai gaskiya ne, a haka take, domin Allah subhanahu wata'ala shi ya ce mana tana yi, babu dalilin da za mu ce a'a wannan majazi ne. Suka ce menene dalilin kuwa?
Idan ka ce gayi can a Alƙur'ani ma ai akwai hujja: wa yawma yuhsharu a'da'u Allah ila an-nar fahum yuz'un hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sai suka ce me? Wa qalu lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah suka ce gayi nan Alƙur'ani na nunawa yanan da za a tada kafirai in suka ga azaban Allah suka rasa yadda za su yi su ruɗe, kawai sai su ci gaɓoɓinsu sun buɗe baki suna magana in an zo hisabi. Gayi nan sam'uhum wa absaruhum, ganinsu da majiyansu, ta nan magana zai rinka fita, an yi kaza da ni, an yi kaza da ni, an yi kaza da ni. Saboda ruɗewa su rinka tambayan su: lima shahidtum alaina? Waye aike ku, ku gaɓoɓi kuke yin magana? Me yasa kuke shaida a kanmu? Suka ce mene? An tsaka Allahu allazi an tsaka kulla shay. Allah da ya sanya dutse ya magana, itaciya ta magana, abin da bai yiwuwa a duniya ya magana shine ya samu muka yi magana, don haka mu ma muke yi. Suka ce lura da wannan ayar shi ya sa muke ganin wuta da kanta take magana. Allah ne ya kaddara ya jarabe ta da wannan. Ina fatan an fahimta. Allah Allama al-Imam Baydawi hujja wasiqa fil lugha wa fil shari'a aidan ya ce a'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi wannan maganan majazi ne. Wasan abin da ake nufi fa inna shiddatul harri ka'annahu min fayhi jahannama. Bi ma'ana akwai jumlar ka'annahu, wasan tsananin zafin kai ka ce numfashi ne daga gidan wutan jahannama. Abin da ake nufi kenan. Allah za su je su ce mishi to me yasa ka ce haka? Dun gayi nan za a zo a ce ishtakatin naru, kamar yadda Allama Ibn Hajar ya ce ya za a yi a ce ishtakatin naru? Ya ce shi ma kanshi wannan ishtakatin naru a nan bi ma'ana at-talahubu ne, at-talahu aka samu na ita wutan, wata yadda wuta ke ɗagawa haka ya kai haka ya ci nan ya ci nan, ya ce shine abin da aka lura da shi. Ina fata an fahimta wannan, a fahimtar shi kenan. To mu je ga kalmar naruna a kalmar jahannama. Ita kalmar jahannama daga wajen malaman lugha aksarun nuha ala wajhi al-ard mutlaqan sun tafi akan cewa wannan kalmar jahannama watan ba kalma ne na larabci ba, ya zama balarabe ne daga baya, ya zama balarabe ne. Wasu kuma suka tafi daga cikin su wanda ba su kai wa'annan yawa ba suka ce a'a, ai kalma ne arabiyyun mahab. Mene ma'anar shi? Suka ce alqa'ru fi jahannam fi nar, watan wani katon gidan wuta ne a ƙarƙashin wuta, shine ake kiran shi da jahannama din. Ina fatan an fahimta. To in an ce min faihi jahannama, min faihi mudaf, me yasa bai zama mudafin ilaihi ba? Suka ce a nan ai mamnu'un min as-sarf ne. Limadha? Lit-ta'nif wal alamiyya, lil alamiyya ma at-ta'nif. Wato sunan alam ne kuma yana ya kasance ta'nif ne, kamar yadda zaka ce Zainabu, ai babu alaman ta a ciki, amma kuma sunan wannan alam ne na ƴa mace, sannan kuma alam ne na suna, sannan kuma illan at-ta'nif saboda an ambaci sunan ƴa mace da shi. Ina fatan an fahimta. Amma ba mutane mu fahimta, ba na ce illa ba wai mata suna da illa ba ne, a'a, suna muna magana ne, abu ne na harshe. Ina fatan an fahimta. A istakatin na qalat, da tace da ta ne sai tana cewa watan wuta ta kai ƙara ya zuwa ga ubangijinta. Fa qalat, sai ta ce ya rabbi akala ba'dhi ba'dan, sashi na ya ci sashi, watan saboda tsaban boruwa da ƙonuwa sashi na ya ci sashi. Fa adina laha bi nafasaini fi kulli am, don haka sai Allah ya yi mata izini ta rinƙa numfashi sau biyu a duk shekara. Nafasin fi shita, wani lokaci za ta yi numfashi a zamanin sanyi, wa nafasin fi sai, wani lokaci kuma za ta yi numfashi a lokacin zafi. Kenan idan ka ji lokacin zafi, zafi ya tsanani, numfashi ne na gidan wuta. Haka nan lokacin sanyi, tsananin sanyi shi ma yana daga cikin numfashinta. Allah, to sai mun tsaya mu ce hankali sai ya ce ya za a yi a wuta, a cikin wuta abu biyu su fita, ga zafi ga sanyi. To malamai suka tsaya shi ce abin da ke faruwa a nan, shi gidan wuta watan zawaya zawaya ne, waje ne wadin fauka wadin, akwai wajen da tsantsagwaron wuta ne, akwai kuma wajen da tsantsagwaron sanyi ne ake azaba da shi.
Galiban irin waɗanda ake cewa ba wuta ba ta cin su, a nan ake yin musu azaba. Ana kiran shi mene? Zamharira. Zamharira. A irin wannan waje ne na azaba da ke gidan wuta, shi kuma tsaban sanyi ne mai tsananin fitina, shi ne ake kiran shi da wannan. To shi ma yana daga shi yasa a lokacin shiga, lokacin iska, idan ta numfasa sai ka ji sanyi sai ya tsananta. A lokacin zafi idan ta numfasa sai zafi ya tsananta. Shi yasa sai shari'a ta ga to a jinkirta da yin sallah daga wannan lokacin har sai an samu inuwa. To Allah, shin ba ana nufin ba kuma dun an ce a dakata daga jinkirta wannan, ba ana nufin ka ce kai kullum sallan azhur ka mai da shi sai ƙarfe 2 ba. A'a, wannan bai daidai da koyarwan shari'a ba. Shari'a bata ce maka dole dole sai ƙarfe 2 ba. Zai iya yiwuwa muhtari na sallar azhur ƙarfe 1:30. Zai iya yiwuwa ƙarfe 1 da wani abu. Zai iya yiwuwa ƙarfe 2 shaura, zai iya yiwuwa ƙarfe 2. Ina fatan an fahimta. Kai dai abin da ya kamata a matsayinka na ɗalibi ka rinka lura da lokaci, amma ba ka mai da lokaci kawai kawai dole mu shi kenan wanda ma bai yi a irin wannan ba bai yi ba. A'a, shari'a ba ta da agogo, lokaci ake, yanayi ake lura da shi. Ina fatan mun fahimta. Wannan kenan. To Allah, me yasa aka ce nafasin fi shita'i wa nafasin fi sayf? Wannan ya halatta lugha uku a nan. Ko ka ce nafasun, ai hiya nafasun khabarun li mubtada'in mahdhuf wa harfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu ba'da Zaid man indakuma, Allama Ibn Malik a Alfiya ko. Sannan kuma yajuzu bin nasbi nafasan, a'ani nafasan maf'ulin li fi'lin mahdhuf, sai ya zamo mansubi ne akan fi'ili wanda aka share shi. Ina fatan an fahimta. Wannan idan muka lura da shi kenan. To amma menene ma'anan shi waɗanda suka tafi suka ce majaz ne? Menene hikimansu da suka ce idan aka ce akala ba'dhi ba'dan, ya ce wannan at-tazahu na wutan, in ji Imamu Baidawi, ya ce lokacin da wutar take gozaya kan wani, kaga harshen ta wani na wuce wani, wani na wuce wani, ya ce shine kinayan wannan ne ake yi, shi yasa aka ce aka ba'dhi ba'dan. Ina ba ta mun fahimta abin da ya faɗa kenan. To idan kuma ka ce mana fa bi nafasin, ya za ta yi ta yi nafasu? Yace at-talahu, wannan wanda zaka ga wuta tana kaman ta kama dan adam ɗin nan, ya ce abin da ake nufi kenan. Amma duka maganan zai iya ɗauka akan majaz ne, zai domin harshen Larabci ya ginu akan haka. Bal Imamu Hujjatul Islam Ghazali ma yana gani al-aslu fi lugha al-arabiyya an yakuna majaz, domin Larabawa sai ya ce maka, misali sai ya ce maka darabtu Nasir, na bigi Nasiru, dukkan jikin Nasiru na buga, gaban shi na taɓa. Ashe wannan kalmar majaz ne. Suka ce gaba ɗayan kalmar Larabci majaz ne sai abin da ya bayyana. Irin daga cikin malaman usul akwai Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali. Ina ba ta mun fahimta. Allah, wannan hadisin da ya haɗi yau yana kai mu ga wani irin iskaliya. Wannan irin wannan hadisin yana komawa da mu da wasu masail. Misali, za mu ci kamar irin wasu abiyat da ake jingina ma Maulana Sheikhul Islam. Zaka ji ana jingina mishi wa man yuhibbuni wa man yarani ka annahu fi jannatil khuld bila buhtani iz annani khalifatu Tijani mawhibatun al sayyid al adnani. Wa'innan baitoci biyun akwai iskaliyat mai girma a kansu. Shehu Ibrahim a fassaran da wasu suke yi shine fassaran game gari, kuma ba daidai ba ne. Wa man yuhibbuni wa man yarani, wai ya ce duk wanda ya ganni ko kuma ya so ni ka fi jannatil khuld bila buhtani, ai ya tabbata ma a aljanna bila buhtani. Sai ya mana ta'alilin maganan, sai ya ce mene? Iz annani khalifatu Tijani, domin ni khalifan Shehu Tijani ne, mawhibatun al sayyidil Adnan, wanda Annabi Muhammad shine ya mun kyautar shi. Allah, to abin da zai baka mamaki iskaliya akan wannan, gaba ɗayan diwani wanda ya inganta gaba ɗaya ba baitocin nan a cikin su. Wa man yuhibbuni wa man yarani, kayi tasaffuhin diwani min alfihi ila ya'ihi, ba za ka gan shi ba. Har abiyat ɗin da aka yi idafan su a baya ba za ka ga wa'innan baitocin ba. Sannan muhaqqiqun darisun al-akademiyun da suke dirasan diwanin Sheikhul Islam sun tabbatar ma cewa wannan duk wani waƙa da za a jingina a ce Sheikhul Islam ya faɗi, in dai ya fita daga wannan da'iran, to abu ne wanda ko yana buƙatar haƙiƙi sosan gaske, sosan gaske.
In ba wanda ya yi ta ba irin wanda mashhuriya, misalin Konakiriya, in ba irin wa'innan Konakiriya da shauransu ba. Amma mu'uzam ɗin abin da ya wallafa a rayuwar shi suna cikin nan rayuwar gaba ɗaya. Amma ka lissafa baiti 3000 da wani abu, ba za ka ga wa'innan baitocin guda biyu ba. Akwai masaratu iskal a kan shi, domin har in har Shehul Islam shi ya faɗi wannan, za mu gan shi a cikin diwanin shi. Galiban ya kamata a ce an gan shi, bal yajib ma, saboda ya faɗi wasu abubuwa wanda ya kamata a kiman wannan maganan ya zo a cikin diwani, amma babu shi. Diwanin da muka yi da muka kai da muka dawo a kan shi, wanda muka haƙƙaƙa shi, wanda muka yi rubuce-rubuce a kan shi, babu wannan abiyat ɗin khali. To amma menene ma domin me a cikin shi ya faɗi waɗansu? Idan ka koma misalin qasidan Jami'u Usulil Masikina bi Habliya haqqaqahu man lam kai yukazzib bi rabbiya, zaka ga ya kawo wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillah yulfa bi wasliya. Ya faɗi maganganu shafahatu sufaye sufai, amma babu wannan magana a ciki, ba wannan magana a ciki. Sannan idan ma har haka ne, to ba abin da baitin yake nufi kenan. Jadalan wannan in ma har wanda suka nace akan cewa ya faɗa, to ba haka maganan yake ba. Ya ce wai wa man yuhibbuni wa man yarani, bi man jannatin ka gan shi kawai ko ka so shi ka zama dan aljanna, ba Shehu Ibrahim ya faɗi wannan ba. Tsoron Allah shi da takawan shi, mu a ganin irin mu ba zai yiwu ya faɗi wannan maganan ba. Domin me? Domin abin da yake bayyana a nan ga wanda yake da zauki na lugha, shi Shehul Islam a nan yana magana ne a muƙamin masoyi. Soyayya kuwa a wajen Balarabe, Ibn Qayyim al-Jawziyya Allama rahimahullah sai da ya bata kalmomi da ma'ana guda 64. Kalman al-muhabba kadai tana da 64. Yace to ya zo ne yana godiya ga Allah in ya tabbata. Godiyan shi ga Allah, sai yana faɗin mauƙifin shi da tsakanin shi da masoyin shi. Sai yana nuna cewa wa man yuhibbuni wa man yarani ka annahu fi jannatil khuldi bila buhtani. Watan wanda ya so ni da wanda ya ganni, in aka ce gani nan, saboda cika da farin ciki da munna, zai ji kaman Allah ya bashi menene yafi mumini yafi komi so a duniya, aljanna. Yace zai ji kaman yana aljannan Allah ne, zai ji kaman yana aljanna ne. Ɗabi'an waƙa shine ba zai fito da ka annahu ba ana, domin majazu tashbih ne. Lugan waƙa ya sha bamban da lugan magana, ya sha bamban da lugan rubuta littafi haka. Domin idan ma da bai share wannan ba, da bai zama mawaki ba a idan marubuta. To amma share wannan shine ya kawo. Shi yana magana ne kan halin wannan ka halin wancan, ka annahu fi jannatil khuldi bila buhtani. Kai ka ce yana aljanna ne. Sifanta hali kuma ƙa'idan in za ka yi tashbihi sai ka kawo wajhu shabhi ya kasance aqwa, ya fi girma. To abin da Shehul Islam ya kawo a nan kenan. Shi kenan abin da ya faɗa in ya inganta baitin shi ya faɗan ba. Amma mutane suka rubu mishi waɗanda ba su ma fahimci inda ya dosa ba. Suka ɗauka suka dinga mishi mummunan fasara, ai Shehu ya ce duk wanda ka gan shi. Suka jama Tijjaniya da Tijjanawa da Shehul Islami abin da harshe bai iya faɗa. To ya kamata ba ko menene in ka gani ba kawai kai mishi fassara ala hawa, la, ba haka yake nufi ba. Ka annahu fi jannati, domin majazin tashbih ne, domin ga irin ta a hadisin manzon Allah. Domin me yasa manzon Allah yake gashi fa inna shiddatul gaina fa inna min faihi jahannama, min ba zai yi ya zama min faihi jahannama, sai dai ka annahu min faihi jahannama. Haka magabata na kware suka fahimta. To shi ma turas na Sheikhul Islam kamata yayi a samu gwarazan da za su rinka mishi fahimta irin yadda ake ma nususun addini fahimta. Ina fata an fahimta. Ya wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sanya su a ibra. Yawwa, ba komi ne kowa ya zo ya fassarar da ya ga dama a baitin Shehu Ibrahim shikenan ba. Ya zo bai fahimci komi a addini ba, amma ya lallan ƙwaya shi ya faɗi inda ya so. A'a, shi Shehu Ibrahim ma cewa yayi ku ƙaryata su ne sun faɗa. Ku ƙaryata su in sun faɗa. A'a, wa in dallala al-juhal al-din wa tuqa fa tafsiruhu dhil jahl laysa bi alim. Yace in wa'annan yan hayaniyan haƙiƙa yan haƙiƙa suka yi muku tafsiri, ya ce ko ya fassara ka ƙaryata don ba min yadda da shi ba. Mu Shehu Ibrahim ya gaya mana haka, diwanin shi ne kuma wannan.
Yawwa. Ina fatan an fahimta. To kada a ɗauki nassi ai wasa da hankalinka, a raba ka da imani saboda jingina da ƙarya da Shekul Islam. Ina fatan mun fahimta. A wannan hadisi na gaba kuma yake cewa haddathni ma wa haddathna Malik an Abdullah bin Yazid maula al-Aswad bin Sufyan an Abi Salama bin Abdurrahman an Muhammad bin Abdurrahman bin Sauban عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة، فإن شدة الحر من فيه جهنم. وذكر أن النار اشتكت إلى ربها فأذن لها في كل عام بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف. Wannan hadisi Imam Malik ya ruwaice shi ga Abdullah bin Yazid. Abdullah bin Yazid Maula Al-Aswad bin Sufyan. Shi Abdullah bin Yazid mutumin Madina ne, yana daga cikin malamai sika waɗanda Imam Malik Allah ya azarta mishi da samun ilimi a wajensu. Sannan ya kasance a cikin birnin Madina yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suna da gudunmuwa a addini mai girma, kuma yana daga cikin ƙabilan Banu Makhzum al-Qurashi. Sannan ya rasu musul hijira na hijiran Annabi Muhammad na da shekara 148. Sannan shi bawan wannan Aswad bin Sufyan ne. Wane ne Aswad bin Sufyan? Shi ne Aswad bin Sufyan bin Abdul Asad bin Hilal bin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Shi wannan ga kakan shi nan, baban shi shine Abdul Asad dan Hilal dan Abdullahi dan wanda zaka koma har zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. Wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suka rayu a wa'annan ƙarni ne tabi'u tabi'in. Wasu malaman ma sun sa shi yana daga cikin tabi'ai. Shi kuma ya ji ga wane? Abi Salama bin Abdurrahman wa an Muhammad bin Abdurrahman. Shi Abu Salama an malamai sun kai sun dawo akan sunan shi. Wasu sun ce shi sunan shi Ismail ne, wasu sun ce kuma sunan shi Abdullahi ne. Shi ma ya rayu ya ga wasu daga cikin sahabbai, kamar yadda shi ma ya karɓo daga Muhammad ibn Abdurrahman bin Sauban. Shi wannan Muhammad ibn Abdurrahman bin Sauban shine bin Auf, jika ne daga cikin, yana da alaka da Abdurrahman, shahararren sahabin nan Abdurrahman bin Auf az-Zuhri. Shi ma wannan duk da shi wannan sahabin na ƙarshe akwai kaiwa da dawowan malamai. Allama Ibn Abdul Barr rahimahullah ya ce akwai saɓanin malamai, akwai cewa shin ya samu suhuba, watan ya zamo garantin sahabin Annabi Muhammad ko bai samu ba. Amma a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba an rajjaha, watan malamai sun karkata cewa eh ya samu suhuba, watan ya samu dacewa ga kasancewan shi cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma wannan ya karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan hadisin ya zama musnid kenan, sabanin na baya. Gashi shi ke fassara mana wancan, amma Imam Malik ya gabatar da wancan akan wannan, kamar da yadda muka yi bayani a baya. Qala Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce idza ishtadda al-harru, idan rana, idan zafi yayi yawa, fa abridu ani sala, ku rinka jinkirta sallah, ku bar shi lokacin ya dan yi sanyi. Fa inna shiddatal harri, wannan ta'lil, uslubu ta'lil, wasan domin tsananin zafi, min faihi jahannam, yana daga cikin numfashi na wutan jahannama ne. Wa zakara anna nar, ya kuma faɗi cewa lallai wuta ishtakat ila rabbiha, ta kai ƙara wa zuwa ga ubangijinta, fa adina laha, sai Ubangiji ya mata izini fi kulli amin, a duk shekara, bi nafasai, ta rinƙa yin numfashi sau biyu. Nafasin fi shita, ta yi numfasa sau ɗaya a cikin zamanin lokacin zafi, wa nafasin fi sayf, wani lokacin kuma ta yi shi a cikin lokacin zafi. Allah, wannan hadisi kamar yadda ya tabbata, da yawa malamai sun kai sun dawo akan cewa shin wannan ana tafa abridu anis sala, anis sala, wai wani sallah ne daga ciki? Malamai sun kai sun dawo me yasa aka yi saɓani. Imamu Bukhari a riwayan shi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito mana riwayan cewa Annabi Muhammad yana cewa fa abridu bis-suhuri. Allah, kaga a wannan riwaya nashi an sarraha da kalman azhur. Amma menene al-Imam Al-Ashhab, babban shehun Malikiya ɗin nan, almajirin Imamu Malik, ya ce la, sallar la'asar ne. Shi ya gano sallar la'asar ne. Shi kuma me ya faru? Shi kuma Imamu Ahmad ya ce a'a, sallan isha ne amma a lokacin zafi. Menene dalilin? Saboda dalili ka'ida ɗaya. Malaman usulul fiqh suna cewa idan Allah ya umurni da abu, idan ya zo akan kalmar mufrad, mufrad ɗin nan in ya zamo mu'arraf ne da alif da lam ya ummu. Wata inda manzo Allah ya ce idan ishtadda fa abridu, sai ya ce anis sala, salat ya ɗauki alif da lam, mufrad ne kuma gashi mu'arraf. To a ka'idan malaman usul idan aka yi umurni na irin wannan gaba ɗaya kan ɗauka, sai ya ɗauki kowanne. Shi yasa Bukhari ya ruwaito az-Zuhur, Imam Ashhab ya ga ya ce shi sallar la'asar ne, Imam Ahmad ya ce sallar isha lokacin zafi. Saboda me zai ɗauki wa'innan, amma babu to sallan azhur da ba sallan subahi da magariba fa babu wanda ya fara. Me yasa? Saboda kuncin lokacin su, su ba a ce ai musu wannan ba. Allah, to idan muka koma baya za mu samu wani hadisi da zai ƙarfafa mana ruwayan Bukhari ƙwarai kuwa, riwayan Imamu Muslim. Imamu Muslim mazo ya ruwaito mana hadisi, mazo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ishtadda, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fa abridu bis salati idza tawa shamsu. Manzo Allah yana cewa idan rana ta daidaita ta tsaya a tsakiya, zafi ya zafi, to ku jinkirta yin sallah, ku jinkirta yin sallah. Kuma da ya tashi a riwayan Imam Muslim sai ya sarraha da azhur. Kaga riwayan su ya fi ƙarfi. Amma a nan abin da za mu ɗauko gwal ɗin da za mu ɗauko mu ɗabbaƙa shi akan wani abu, magalaman maganan malaman usuli, in aka yi umurni, umurni ya zo akan kalma mu'arrafa ce da alif da lam, hukunci kan game. Me zai sa mu gane haka? Ɗauko ayan suratul, ɗauko ayan da Allah yake magana suratul Isra, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa btagu ilayhi alwasilata. Ga umurni nan ya zo, ga wasila nan ta ɗauki alif da lam. To babu dalilin da zaka ci ya sa ka kayyade shi ka ce ba za a yi tawassali ba sai da wani abu kawai. Waɗanda suke zuwa su ce ba za a yi tawassali ba sai da asma'ullahi husna, sai da abin da wannan aiki kadai, ba za ka ce Allah kai mun don Annabi Muhammad ba, ba za ka ce Allah kai mun don wani bawan Allah, don wannan taƙawul ne a shari'a. Domin malaman usul sun tabbata idan har wannan mu'arraf ne bil alif wal lam, to alwasila nan ana neman ka bauta ma Allah ga dukkan, ka kusanta da Allah ga dukkan abin da yake nau'i ne na ibada. Ko menene shi? Allah, in ka ce mana ma ce saboda san Annabi Muhammad, amma baka yadda mu ce Allah ya mana dan alfarman Annabi Muhammad ba, ai kayi tuka kayi warwara alga kuma. Domin shin kana da san wanda ya ce kai wanda ka ce ai mun saboda san Annabi Muhammad, ni da na kauda kaina akan soyayyan na ce dan martaban Annabi Muhammad, yaya kake ganin soyayyan wane ne yafi ƙarfi? Ai soyayyan ne ya kai ni ga haka, har ina jin kunyan ma in faɗi soyayya. Ni ina jin kunyan ma in faɗi soyayya. To babu wani dalili da zai sa a ƙayyade wannan. Tun shari'a ya zo da wasu ababe bai nuna cewa ba za ka yi tawassuli da wancan ba. Sannan tawassuli da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam abu ne da ya kusa ya zamo ijma'i illa ga wa'incan mutanen kawai. Ina fatan an fahimta. A hadis ɗin da suka sarraha da tawassuli da Annabi Muhammad suna da dama, duk da wasu daga ciki masu da'ifai ne, amma akwai waɗanda malamai sun inganta su. Ina fatan an fahimta. A kaman hadisin makaho da ya zo ya tawassali da Annabi Muhammad, ce ya Rasulullahi, ni ido na na gaji, bana jin daɗin makarantar ne, ce ka yi haƙuri. Ya tafi dai ya dawo, ce ya Rasulullahi, ni fa abin yana da, ya ce je kai sallah, ka ce Allah ya maka danni. Yana yi idan ya buɗe algasu. To kai ma yi ka gani, baka ga yadda zaka fita daga halin da kake ciki. Ina fatan mun fahimta. Sallallahu alaihi wa sallam. Amma bayani akan ce maka ai ba za ka yi ba sai din ina raye, wannan marju. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi tawassuli da annabawan da suka gabace shi lokacin da zai sa Fatima bintu Asadin a cikin kabarinsa. Annabawan da suka gabace shi ya tawassuli da su, ballantana shi Imamul Anbiya alaihi sallam. Ai ya nuna mana cewa a iya yi da annabawan kenan wannan hadisi. Ina ba an fahimta. A to wannan kenan. Malam shine yake gaya mana wannan. A to Wannan manzo Allah yana gaya mana idan ishtadda al-harru, in tsanani, in zafi ya tsani, fa abridu an salah, mu kula da sallah. Shi yasa kaga da yake wancan Imamu Ashhab da Imamu Ahmad bin Hanbal, su da yake suna fahimtar malaman usuli, kaga ga wancan nassin hadisin amma sai suka yi ijtihadi a nasu ana. Kaga ba su nuna ma cewa mutane ba, da wasu ne sai su kalli wancan sai su ce duk wanda ya gano wani abu bid'a ne, amma kaji wani malami ya ce musu yan bid'a? Ai ba a samu ba, saboda akwai ilimi lokaci. Nan ko yanzu an ƙare sai dai hayaniya. Shi yasa sai ka ji kalmomi na batanci ga ai ta jefan al'umma da shi. Yawwa, to ka gani wannan kenan. Sannan idan muka tsaya muka kalli wannan hadisin da wanda manzo Allah ya faɗa, fa inna shiddatal fa abridu an salat fa inna shiddatal harr min fayhi jahannam. Manzo Allah yana gaya mana idza kana anna an-nara ishtakat ila rabbiha fa adina laha fi kulli amin bi nafasayn wa nafasin fi shita. Imam Ahmad ya kawo wani magana nafis jiddan da ya faɗi cewa yin sallan isha amma a lokacin zafi. Watan a ƙasashen su irin na Larabawa za ka ga ikon Allah. Wani lokaci sai ku iya ganin lokacin sallar isha ƙarfe 8. Amma yanzu misalin irin ƙasar Misra, irin ƙasar Sudan, a Saudiya ma dai ban cin ciki ba, amma dai na ga wasu tabarrukun haka. Su a misali a Misra yanzu idan zafi ya juya galiban sallar isha ba a yin shi sai ƙarfe 10. Kana gama shi in ka je hutawa ba kai aune ba, in kai mai fira ne a majalisa to za ka farka ka ji kuma ana kiran sallar subahi. Daren bai da tsawo, amma lokacin zafi sai an shigar da shi, sai ya shiga, sai ya kai wajen 10 sannan muhtarin shi zai shigo. Duk wannan lokacin da kun yi magariba shikenan, in ma za ka je daga nan za ka Kaduna ne sai ka je kai in mai uzuri ne a nan kawo sai ka je ka dawo abin ka. Ina ba san an fahimta. Amma shi Imamu Ashubi yana ganin sallar la'asar ne saboda zai iya yiwa shi ma lokacin zafi haka ya kasance. Amma arrajihu a magana shine riwayan Bukhari da Muslim. Watan sallar azhur ne ake ma. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba yake cewa wa haddathni an Malikin an Abi Zinad an A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza ishtadda al-harru fa'abridu an as-salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Imam Malik ya ruwaito wannan hadisi daga Abu Zinad. Abu Zinad sunan shi Abdullahi bin Zakwan, yana daga cikin tabi'ai ƙanana wanda Allah ya yi ma rayuwansa albarka, ya yi ilimi sosan gaske, ya yi riwaya wajen Anas bin Malik, ya yi riwaya wajen Imamu Ja'far, babban mai mazhaban Ja'fariya, babban jikan Annabi Muhammad, kogin ilimi. Yawwa, kakkai sakaci a je a faɗi Ahlul Baiti ka ce za ka faɗi maganan banza akan su, la, kame akan wannan bawan Allah. Imamu Ja'far duk bozozayen ilimin Imamu Abu Hanifa, amma sai ga shi yana ce mana laula sanatani la halaka Nu'man. Yace wallahi bai san na yi shekara 2 a gaban Imamu Ja'far jikan Annabi Muhammad ne karatu, ya ce da na halaka gaba ɗaya. Kaga ko Imamu Ali, Imamu Abu Hanifa shine ya nannaɗo mana makarantar Sayyidina Ali da almajiransa gaba ɗaya. Ya nannaɗo mana makarantar Abdullahi ibn Mas'ud gaba ɗaya. Wannan Abdullahi ibn Mas'ud kawai tsakanin ƙari'i da ɗalibi da wannan yana da malamai jigajigai sama da 4,000, duka Abu Hanifa ya shanye ilimin su. Amma duk da wannan bozo zai sai da ya zauna gaban Imamu Ja'far ya shekara 2. Ya kamata ka san wane ne Ja'far. To walimala wahayin na gidansu, annabin kakansu, mamansu ita ce shugaban gidan aljanna. Yaya ba zai samu wannan ba? Ka fahimta? Ba wai muna kauce ma abin su bai, a'a, abin da aka jingina ma zantuttukan su ne, wanda ya haɗe haɗewan Habil bin Nabil, wanda idan ka je maimakon ka ɗauki gwal sai ka je ka ɗauki mummunan abu. Amma su a azawat ɗin su ai wannan musallamun ne bihi. Yawa a'immatul ilmi ne wal huda war rushd, wa'innan bayin Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. To Abu Zinad ya wo riwaya a wajen shi. Sannan Abu Zinad ya taɓa haɗuwa da Abdullahi bin Umar. Sannan ya rasu hijira tana da shekara 138, Allah ya ƙara masa yarda. Abin ban mamaki, Abu Sa'id yake ruwaitowa, ya ce na taɓa ganin Abu Zinad wata rana yana tafiya, ya shigo Madina, ya je yayi aikin hajji, zai je ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abin ban mamaki a bayan shi sai da na ga masu rubuta ilimin shi mutum 300.
Ya ce wannan ya tambayi hadisi ya amsa, wannan ya tambayi fiqhu ya amsa, wannan tafsiri ya amsa, wannan akan shi'ir waƙa ya amsa, wannan ya amsa, ya amsa, haka yake yi algafsu malam. Kaga yanda muridai suke ilimi a gaban shehinnai, kaga yanda ake ilmantar da al'umma. Mutum 300, bayan ko kafin ya rasu sai da aka nakalto mutum 4,000, mutum 4,000 suka ruwaito ilimin wannan mutum. 4,000 suka ruwaito tsakanin hadisi da tafsiri da fiqhu da lugha da duk wani abu da ka sani yana da alaka da musulunci. To haka shehinnai suke, haka kuma muridai ake yin musu. Sai ya haifan ma da musulunci zaratan malamai a gaba. Amma ba ka tara su ba, ba abin da kake musu, kai ba ka yi baka ba su sun yi ba. Wannan ya zama addinin musulunci wa ba, ya zama fitina kenan ga addinin musulunci. Domin al-musulunci bai san wani zama wani abu zaman banza ba. Al-batala mushkilatu la ya'rifu al-islam. Yawwa, daga in ma dai kai karatu kai sana'a, ko kuma kai karatu kai sana'a ka zamo mai sauraron karatu. Shine musulunci wannan. Yawwa, to abin da ya kamata mu fahimta kenan. Shi Abu Zinad, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito hadisin shi ga A'raj. A'raj wani babban malami ne, tabi'i, babba mai girma wanda ya haɗu da gwarazan sahabbai da yawan gaske, babban almajirin Imamu Abu Huraira. Imamu Bukhari Allah ya ƙara masa yadda yana cewa asahul asanidi Abi Huraira shine wannan an Abi Zinad an A'raj an Abi Huraira. Da ya zo ya faɗi gwalagwalai, ya ce gwal ɗin hadisi, ya ce shine an Malik, an Ibn Shihab, an Zuhri, an Nafi, an Ibn Umar, an Rasulillahi. Ya ce wannan shi ya fi inganci, shine asahu, shine gwal ɗina da zan iya kwalliya da shi. Ya ce to in kuma ta hanyar Abu Huraira ne babu irin wannan. An Abu Zina, an Abi Zinad, an A'raj, an Abi Huraira. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce mana sai na Abu Huraira yana ce mana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ishtadda al-harru, idan zafi yayi yawa, to fa abridu anis sala, watan ku rinka jinkirta sallah, ta rinka zamowa ana yin ta lokacin ta sanyaya, fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafi yana daga cikin numfasawa watan na wutan jahannama. Amma wannan kamar yadda muke faɗi ba daidai ba ne mu ce kullum mu kuma sallan mu sai wannan lokacin, ko kuma wanda muka ji shi misali yayi ƙarfe 1 ko 1 da wani abu ka ce ai bai yi ba dan ɗan abu kaza ne. A'a, mai faɗin wannan ba ɗalibin ilimi ba ne alaga. Amma in ɗalibin ilimi ne ba zai faɗi wannan ba, da wanda ya yi shi a wannan, da wanda ya yi a ƙarfe 2, da wanda ya matsa ya yi shi 2 da wani abu, duka ɗaya ne. Amma kai dai ka zaɓi wani specific lokaci ka ce wannan shi ne kaɗai lokacinka, domin Allah shi ne mudabbirul amr, yana yudabbirul amr, haka ya kira kan shi, yana jujjuya lokaci. To ya kamata mu rinka duba lokutan mu ne, mu yi wannan, mu yi wannan, mu yi wannan, in dai har lokacin yayi, tun daga ma'auni an bamu. Ina fatan mun fahimta. A in kuma kai ka fi son ka ce a'a kai wallahi ai shikenan, in dai ba ka ji ladanin ƙofar gidanku ba, ai ba za ka yi sukuni ba, to zauna ka jira ladani algafu. Eh, ba za a hana ka ba, sai a ce ka jira ladani, amma dai baka nashaɗa iliminka, kwakwalwanka da ilimi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ba. Ina fatan an fahimta. Ina ganin insha Allah nan za mu dakata da wannan, sai dai idan da akwai tambaya sai mu faɗa wanda muka sani, wanda ba mu sani ba. Na'am. Yana da shi za mu lokaci insha Allah. Zai ɗan ɗauki lokaci. Akwai tambaya?
Gabatar da cikin kan misali kamar da su sha biyu ya rage ko a cikin saura. Zuwa lokacin rana na ga yayi tsananin zafi. Akwai kamar su mazhabar su mazhabin da wani amma da su kan ce to ne daga cikin tsananin rana.
Ina daga cikin?
Tsananin lokacin da rana. Ya yi tsananin rana kamar da
To ina zuwa, ai duk wanda ya ce maka wai ya kira sallah ƙarfe 12:30. Wannan ya kira maka shi ne, amma mun kira sallah bai shiga ƙarfe 12:30. Ko a nan yankin mu Zaria sai dai ya shiga ɗaya shaura kaɗan, amma ba za ka gan shi a 12:30. Ni 12:30 hantsi ne a wannan lokaci. Zamewan hantsi tsohon muktari. Yawwa, ba baya yiwuwa a ce a wannan. Amma misali ka kaddara shikenan har su ma suna da wannan matsala. Kullun ƙarfe 1, kullun ƙarfe 1 Allah. Kuna da agogo ne da Allah ya ce a lura da ƙarfe 1 ne? Su ma kamata ya yi su rinka canza lokaci.
Saboda wani lokaci za ka ga abin yana buƙatar a kai shi har wajen 1:30, amma sai ka rinka gani kamar ma abin ma kawai an raba shi biyu. Mu nan mun riƙe sai fa ƙarfe 2 nan mu fa sai ta nuna lukun. Su kuma can za ka ga an yi mu ne ai sai mun saba da su, ai rabu da su. Mu kuma dukkan mu muna da buƙatar gyara. Kowanne yana buƙatar ya gyara. Babu dalili da zaka ce kullum ƙarfe 1 ne kai lokacin mutsari a gona. A yanzu ne yake haka, wani lokaci zai iya kaiwa 1:15, sai iya ma kaiwa 1:30. Ba dole ne kullum ƙarfe 1 ba, kamar yadda mu ma ba kullum ƙarfe 2 ba, ko ka saita agogon ƙarfe 3:15, ai ƙarfe 3:30, ai in dai 3:30 nan ya buga to lokacin la'asar ne. In ya ƙara da minti 5 na gama sallah. Allah, ko kuma kai na liman kuma fara kawai 3:30 da minti 1 raka'a 1, da minti 2 raka'a 2, da minti har sai addu'a ma da minti 5 kana kullu a ce ai na mu ai ta kai jama'a yanzu. A'a, shi ma ba daidai ba ne wannan. Kamata yayi mu rinka lura da lokacin. Zai iya yiwuwa 4 shaura, zai iya yiwuwa ƙarfe 4, zai iya yiwuwa galiban dai ba zai wuce ƙarfe 4 ba ka ga muftari bai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, wannan abin da ya kamata ke.
Kamar yanzu ana samun saɓani, wannan ce sai yau kaza, wannan ce sai yau kaza ne. To ko ga shi addinin musulunci ya mana umarni mu haɗu gaba ɗaya mu haɗa kan musulmi gaba ɗaya. To yaya gurin bin sallah haka mun bi kowanne ko akwai wani da?
A'a, ai misali alaga malam, Qur'ani cewa yake wa makhtalaftu fi shay'in wa makhtalaftu fi shay'in wa makhtalaftu fihi wa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani na mamarin addini ku koma ga Allah da manzo. Ina ne Allah ga manzo? Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Mu asalan ɗin saɓani fa abin da Allah ya hana al'umma ne da shi. Domin Qur'ani cewa yake inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ce ƙwaya ɗaya rak. Sannan kuma wancan ayan ma da yake wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku haɗu ku yi riƙo da igiyar la ilaha illallah kan ku rarrabu. Sannan ayan cikin suratul Anfal wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku yi saɓani ku rarrabu, ƙarfin ku sai ya ƙare. Abin da muke magana a nan, in mun fahimta juzurin musulunci ba mu saɓani ba a tsakanin arkanin islam ba mu saɓani ba, arkanin iman ba mu saɓani ba, fassaran wasu abubuwa ne. Domin akwai bambanci tsakanin khilafu da ikhtilaf. Khilaf shine saɓani na baran-baran ba akan dalili ba da shauransu. Wannan mazmumun ne, musulunci bai yarda da shi ba. Har hadisin da ake karanta a ce ikhtilafu ummati rahmatu, malamai sun za'afa shi domin hadisi ne mu'dal min qabil da'if. Da'ifin hadisi kamar yadda Allama Zahid al-Kawthari yake cewa sai da ya rabu guda 42 wannan min qabili, saboda ma'anar shi ma ya ci karo. Shi addinin musulunci cewa yake mu zama ɗaya, shi kuma wannan yana nuna cewa a sabanin ma abu ne mai kyau. Ina fatan an fahimta. Sannan in ka zo suratul Hud zaka ga Allah yana gaya mana, zaka gaya mana, zaka ji yana faɗa mana, in ya zo yana magana akan abin da ya shafi rayuwa da wannan da addini, zaka ji yana cewa akan saɓani kai ka ce an halitta walidhalika khalaqahu, kai ka ce an halitta mutane ne don su saɓani. A irin wannan ba a yi saɓanin wai kai kana abu kaza ni ina yi, saɓani abin da ya shafi fiqh. Misali na zo nan masallaci sai na ga wani mutum yana yin nafila ga bayan sallar magariba, ni kuma ni ba dan mazhaban Imam Malik ne zalla ba na yi, sai zani saɓani da wannan mutum. Galiban idan ya zama na mutum saɓaninka da shi jauhar ne, watan abin da ya shafi aqida kwata-kwata ba ku yi daidai da shi ba. La ilaha illallah buniyar islam ala khamsin ko kuma a kuma arkanul iman yayi bai yadda da wa'annan ba, to wannan ya tsaya za ka yi sallah a tare da shi. Amma mutumin da ya yadda da wannan kana da saɓani da shi a wasu fahimta ne, ba matsala ba ne, za ka iya yin sallah da shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu da ake ruwaitowa ana jingina ya waye zuwa gare shi, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ki sallah a bayan wanda ya faɗi la ilaha illallah. Yi sallah ka bar shi da mummunan fahimtar shi. Dalili kuwa sahabban annabi sun fahimta. Abdullahi Ibn Umar babban sahabin annabi ne, ya zo ya haɗu da Hajjaj. Hajjaj sarki ne azzalimi wanda ya kashe bayin Allah ya kashe sahabbai.
Amma da ya zo fasiki ma malaman tarihi suke kiran shi. Amma da Abdullahi bin Umar ya zo ya gan shi, sai ya bi shi sallah, sai ya tashi ya koma ya kama harkar gaban shi. Sai kana bi shi sallah, ya ce dan me ba zan bi shi ba, shi ke karɓan sallah? Ba shi ke karɓa ba. To in Abdullahi bin Umar ya yi wannan, kai me yasa ba za ka yi wannan? Abin da zai faru kawai ka ji a gabanka ya rinka kamo mutane ya kafirta wannan ya kafirta wannan a gabanka, a'a to akwai wannan tun da yana haka ya zama fasiki a wannan lokacin. Domin hadisin Bukhari ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Mu kuma Malikawa ne kanta. Imam Malik ce mana aka yi layi bai halatta limancin fasiki ba. Don a wannan lokacin a halin da yake ni ba zan bi shi sallah ba. Don ya shiga wancan hadisin ya taɓa shi. Ina fata an fahimta. Amma din shi yana da wani fahimta wanda ya saba mun, za mu yi sallah, za mu yi sallah in tafi a gida. Ina fatan an fahimta. Wannan abin da na sani kenan, Allahu a'lam. Da daga naka za mu tafi.
Na ga ana bayani a kan lokacin da ta ranar da kuma za shi lokacin lokacin sanyi. Kamar ba wani bayani da ko akwai wani bayani da malamai suka yi
Shi ne ai mun yi maganar malam dari a baya. Numfashin nata kala biyu ne, an muka kawo ya za a yi a cikin wuta a ce ana numfashi da wuta ba kuma ana tana numfashi da sanyi. Muka ce malamai sun ce wuta waje ne iri-iri. Akwai wajen da azaban shi tsantsagwaran sanyi ne, ana ce mishi zamharira, shine wanda ya zo a Alƙur'ani. Har mutanen da ake cewa wuta baya cin su ma a nan ake yin musu azaba in suka saba ma Allah. Ka fahimta? Yawa a irin wannan ake musu, kamar yadda na ji wani malami ya taɓa faɗi, ba san ingancin maganar shi ba shi dai wannan. Ina fatan ka fahimta. To shi kanshi azaban sanyin a yi sanyi, wato mu nan Najeriya alhamdulillah ba a yi mana sanyi ne ba. Amma idan kana shiga ƙasashen Larabawa akramaka Allah sai ka goma ce ma sanyi da zafin Najeriya duka a haɗa ma ya fi maka wancan. Domin to misali kamar ƙasar Misra, shekara na 10 a jiha ɗaya na taɓa ganin an yi ruwa yayyafi. Gaba ɗaya ba a musu ruwa. Sai sanyi ya sanyi kawai sai ka ga wasu abu yab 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 yana ƙarewa sai ya ƙaru. Wanda komi yanzu misali kai yanzu a kai ka ba abin da za ka iya yi a ƙasar nan in dai lokacin sanyi ne. Saboda ya fi ƙarfin namu na nan. Na ji wata 8 kullum a lulluɓe nake, riguna ban san adadi ba, na ga uwar bari na gaji na ije na kama harkar gaba. Ba zai kare ba to, kun rayuwar a haka suke, su daga zafi sai sanyi, to haka zafin su in yanzu. Saboda tsananin zafi zaka ga akwai lokacin da na ga a jaridu a wannan kullum sai an sanar zai kai gobe zai kai tsawon kaza, kada mutane su ɗauke ƙafarsu da kaiwa da dawowa na wannan lokacin sai ya kai lokaci kaza. Akwai kuma lokacin da a hanyar anguwarku mu muka kama muka biyo hanya sai zuba muke haɗawa kawai muka ga saboda tsananin zafi wallahi mutane fakin ake ko da motoci ake ana shigewa wajajen ruwan sanyi ana sha ana wannan saboda tsaban zafi. To mu kasan mu ne alhamdulillah ga damina ga bazara ga rani ga hunturu, duk ni'imomin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mun gode ma Allah, Allah ya amfana da mu alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu dace, Allah ya amfana da mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.